Bismillahirrahmanirrahim. Nuriya, kashi na 20. Murjanatu tashi ta yi suka yi can babban kicin ɗin gidan, domin idan suka ci gaba da zama babu ɗan abin taɓawa baki mai ɗan galmi-galmi, yayansu ya kwashe, gara su ƙara gaba, su cika dare a can wajen ma'aikatan. Har aka kai abincin ɓangaren aka dawo cikin gaggawa, aka kuma haɗa wani haɗin na musamman wanda yanzu babbar kicin ɗin ce da kanta ta ɗauko tana turawa bayan ta sake kula da tsaftar komai. Ta tafi bayan ta faɗa musu cewa su yi su koma, in ji Kangiwa. Cikin gaggawa suka gama suka ɗauki abubuwan da suka yi da kansu suka nufi ɓangaren Kangiwa. A lokacin da suka shigo suka ga wani canji, canjin kuwa shine matansa ne kaɗai zaune saman tebul, kowacce na alamun tuna cin abinci, amma yanayinsu zai nuna maka kamar a cikin 'yar damuwa suke. Haka kuma babu mai yi wa 'yar uwarta magana. Sai ɗayar gefe kuwa chief ɗin kicin ɗin ne tsaye a ƙofar ɗakin Kangiwa, ga dukkan alamu jira take yi. Ita ma Nuriya da kallo ta bi ta kafin suka shigewa ɗakinsu. Murjanatu ko gaishe da matan na yayanta bata yi ba, ita ma da ta gaishe ba su amsa mata ba, don haka ta bi Murjanatu suka shige ciki. Shafa'i da wuturi suka yi. Bayan sun gama wanka, Murjanatu ta ɗora waya da iyayenta, ita kuma ta kwanta tana jan carbi da tunanin rayuwa har barci ɓarawo ya kwashe ta bayan sun gaisa da Hajiya. Kamar yadda ta saba, yau ma sai da ta tashi ta yi aikace-aikacenta tsaf, sannan ta koma ta kwanta don mararta da ke ɗan sukanta. Tana jin fitar Murjanatu bayan ta taɓa ta da tunanin ko barci take yi. A haka har barcin ya ɗauke ta, domin idan tana al'ada tamkar kasa he bacci. Can cikin barcinta take jin Murjanatu na tayar da ita da yanayi na farin ciki a cikin muryarta. A hankali ta buɗe idanuwanta tana addu'ar tashi daga bacci a cikin zuciyarta tana kallon Murjanatu. Murjanatu ta ce, "Idan na faɗa miki sai kin daka tsallen farin ciki. Wayyo Allah farin ciki, tashi tashi, albishirinki, albishirinki." Ƙafafuwanta ta sauko daga kan gadon mai santsi daga kan gadon. Dogon wando ne mai santsi na barci a jikinta da rigarsa wacce za ta kai gwiwarta. Saman ita ma mai santsi ce, don kuwa sai lafewa take a jikinta. Sai hula wacce ta yau mai roba ce a baki a bakin mai roba ce baƙin bata saki bata kama kan gabaki ɗaya ba, da abin barci barci tana faɗin goro fari ƙaƙal. Ga mararta na ɗan mutsuntsunarta, tana ɗan lumshe manyan idanuwanta, ta riƙa jin zafi-zafi. Murjanatu ta rinƙa juyawa tana kama hannunta ta ce, "Miƙe mana wai, karatu ne, karatu yaya ya saka ki a rinƙa koya maki na boko, sannan na Arabi ya ce mu rinƙa yi ni da ke da malamina na Arabi." Da farko wani irin magana ta zo mata, sai kuma ta shiga ta daki ƙirjinta. Bata ankara ba maganar ta ratsa illahirin jikinta. Wani irin emotion ya sake ɗaukar ta. A hankali ta furta, "Karatu, karatu, karatu dai irin na karatun boko, auta." Murjanatu ta gaɗa mata kai tana ta farin ciki abin, domin yau ita da shi suka karya. Sannan suna gamawa aka shaida masa baƙon ya zo. Babban malami ne da aka ji da shi wanda ya ƙware yake kuma da haƙurin koyarwa ya shigo. A nan suka gaisa da mutumin da Kangiwa. Cikin natsuwa ya ɗan kwatanta masa cewa yarinyar bata iya komai ba ya shafi hakan ba. A bata dukkan kulawar da ya dace da ita. A nan ne ta fahimci cewa malami ne aka ɗaukar wa Nuriya. Ya rinƙa ihun murna yana kallon ta yana murmushi da mamakin shaƙuwarsu. Shi ne yake faɗa mata a Islamiyyar sai su rinƙa yi tare da Ustaz. Nuriya ta saki hannayen Murjanatu da sauri ta tare gaban goshinta da hannayenta biyu-biyu, sai kuma ta saki ta miƙe ita ma ta daka tsalle haɗi da saka ihu irin na Murjanatun. Suka runguma juna lokaci ɗaya ta fashe da wani irin kuka mai ƙarfi domin ta kasa riƙe hakan, ta kasa hana kanta hakan. Ga shi ƙofar a buɗe suka bar ta. Hakan na nufin hayaniyar za ta kai falo inda Kangiwa ke zaune. Da sauri ya miƙe da jallabiyar da ke jikinsa mai gajeren hannu ya nufi ɗakin. Yana zuwa hannayensa ya saka ya shiga da niyyar yin magana, sai dai Ya yi gam da bakinsa, ya ja ya tsaya kan ƙafafuwansa yana kallon su. Kuka take yi har fuskarta ta ɗauki ja, da hannayenta a damƙe cikin na Murjanatu tana faɗin, "Karatu ni, ilimi ni, korar jahilci ni, Auta ni Nuriya marar galihu, ni da ake ƙyamata a wajen neman na kaina, ni da na rasa ɗan samun garin da za mu auna a bakinmu ni da kakata. Auta, me zan ce da gidanku, me zan ce da Hajiya da ta yarda na shigo aiki a matsayin wacce ba ta da takardar da ta dace sannan ta bani damar rayuwa a matsayin mai 'yanci ba tare da tsangwama ba? Me zan ce da ke da Ya Ruslan da kuke hira da ni, ku sake da ni, har kike kira na da ƙawarki, Ya Ruslan kuma ya kira ni da ƙanwarsa? Me zan ce da mai gidan nan da zai bani damar korar jahilci? Da me zan iya saka muku a duniyar nan kuwa ya Allah?" Ta sake ƙoƙarin fashewa da wani kukan, hakan ya saka da sauri Murjanatu ta rinƙa ɗaga fuskarta tana faɗin, "Nuriya, ya isa haka mana, wannan kukan ai yayi yawa Nuriya, da kike ta zanen nan me zaki ce da wani ko wane ne menene waɗanda zaki godewa ba? Allah ne zaki godewa domin shi ne ya haɗa ki da mu yake kuma tsara miki yadda rayuwarki za ta kasance. Ni da kaina na samu surprise mai girman gaske, sai dai sanin da na yi cewa shi ɗin mai son yaƙi da jahilci ne, shi ɗin mai taimako ne, mai mamaki ne ya watsa na rinƙa yi masa addu'ar gamawa. Addu'a za ki dinga yi masa na gamawa da duniya lafiya." Da sauri Nuriya ta cafke maganar da faɗin, "Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Allah ya rufa masa asiri duniya da ƙiyama. Allah ya kare shi da sharrin dukkan abin ƙi. Allah ya ba shi ‘'ya'ya masu jin ƙan iyaye waɗanda za su so shi su yi masa biyayya a lokacin da yake raye, sannan su ɗore da yi masa addu'a bayan mutuwarsa. Ku kuma Allah ya faranta muku daga nan duniya har ƙiyama. Auta kuma zan taya muku addu'a daga ku har wanda ya min sanadiyyar kasancewa a gidan nan." Idanuwansa ya ɗan ƙifta daga tsayen da yake, a hankali ya janye hannun nasa mai ciwo kafin ya ida janye shi gaba ɗayansa tamkar ba wani ciwo a jikin hannun. Ya juya ya nufi wajen malamin ya masa alamu da suna zuwa, sannan ya shiga cikin ɗakinsa da bai san cewa matansa duka biyu suna ciki ba a lokacin da ya yi baƙon. Mamaki da wasu kalamai biyu a saman harshensa na wannan yarinyar, wai daga kirawo mata malami shal shine duka wannan kuka da farin ciki har haka. Shi ya yi mata haka ne don kawai ya A jiyan ya yi mamakin cewa mutum mai shekaru kamar ta haka ba ilimi, ilimin addini da na boko a rayuwar nan da ci gaba. Ilimi ai shi ne hasken rayuwa da bayan rayuwar gaba ɗaya. Shi ya yi haka ne don ya daidaita lamarin zamanta da ƙanwarsa, ba zai so ko da wasa a ce zaman da ƙanwarsa ke yi da ita ba ta ƙaru da wani abu na rashin daɗi a nan gidan duniya ba. Kowa ya san aboki yana da babban ƙarfi a rayuwar abokinsa. Tana iya tambayar ta shawara a kan komai na rayuwa. Ba zai so ta samu gurguwar shawara daga yarinyar ba. Tun da Auta ta nace ita wannan ɗin ita ce ƙawarta, babu yadda za su yi su hana, domin ya kula yarinyar na da faɗa a ji a duniyar Hajiya Kaka. Shi yasa ya saka aka samo malamin da zai iya koyar da ita. Ya faɗa cewa a samo mai haƙuri sannan mai zafi, wanda zai jure ya kuma tanƙwasa ta da ƙarfi da ya ji kan ta yi biyayya ta koya. Shi ma ya ƙudurta ne zai tsaya idan har ta nuna ba za ta iya yin karatun ba, ya ba ta abin da ta nema na tashin hankali. Don ya tabbata idan sangartattar nan ce ta gaban kakannin yaro ya nuna baya so a taimaka masa ya ƙi yin karatu. Sai dai a yanzu irin kukan da ya ji ya ga kuma ya hango tana yi da dukkan gaskiyarta na farin ciki samun yin karatun a yau sai ya tsaya masa a ƙahon zuciya. Irin yadda ta yi farin ciki take nuna cewa ita ma ashe tana da daraja ya tsaya masa a rai. A gangaro kan addu'o'in da ta yi masa, har da maganar ya gama da duniya lafiya, sannan ya samu ‘ya'ya masu yi masa Sai ya samu mamaki mai tsananin gaske da tunanin mai girman gaske. A hankali ya nemi zama saman kujera yana tunanin ashe akwai wanda zai iya yi masa irin addu'ar nan bayan kakarsa, mahaifiyarsa, matar mahaifinsa, mahaifinsa, kakanninsa a duniya ne. A saman leɓɓansa ya furta kalmar ‘'ya'ya da babban baƙi yana neman zama, murmushi na suɓucewa a saman fuskarsa wanda ya same shi na sanadiyyar hangen 'yan yara da irin tafiyarsu ta jarirai mai shekara 1 zuwa 2 idan yana cikin ƙoshin lafiya. Bai taɓa irin wannan tunanin a kankin kansa ba sai yau. A hankali ya maida dubansa wajen da Nadiya take da yanayi na damuwa a saman fuskarta, ta furta huffi tana kallonsa. Kallo ɗaya mata ya ɗauke idanuwansa ya maida kan Dijamila. Ita ma tana tsayen fuskar tana nuni da damuwa a kanta a kwance. A hankali Nadiya ta ƙaraso ta rungume shi ta baya, ta ɗora kanta saman bayansa, tana riƙe ƙirjinsa da hannayenta biyu tana rintse idanuwanta. Jamila ta ƙaraso da gaggawa ta gefensa, ta rungume shi a ƙirjinta, ya kasance suna neman yi masa ƙawanya gaba ɗaya da gabansa da gefe. A raunane Nadiya ta ce, "Me yake faruwa ne? Me yake damun ka? Gaba ɗaya tamkar ba kai ba, ashe baka da lafiya ban sani ba. Me ya samu hannunka ne?" Jamila ta amshe shi da faɗin, "Me yasa ka daina zama cin abinci tare da mu ne? Me yasa ka ba da umarnin kar mu fita ko nan da nan ne? Me yasa ka daina neman mu a saman shimfiɗar ka ne?" Nadiya ta ce, "Ko Elizabeth ce ta dawo take neman ɗauke ka a gaba ɗaya? Ko mun yi maka laifi ne? Ba haka ka saba yi mana ba kan giwa." Idanuwansa da ke lumshe yana jin dukkanin abin da ke damun zuciyarsa game da zamantakewarsa da iyalin nasa. Ya samu a hankali ya sauke hannayensa daga jikinsu, ya ƙarasa saman kujera ya zauna yana kallon su. A hankali ya ce, "Ba ku min laifi ba, gaba ɗayanku. Hasali ma ni ne na fara ba da hanyar ɓaraka a gare ku." Ya furza da iska mai zafi a bakinsa, yana sake fuskantar su a kausashe ya ci gaba da faɗin, "Mina rayuwa ce wacce ita ba ta musulmai ba, ita ba ta nasara ba, domin zan iya cewa ko ta nasara ta fi tamu tsari." Jajayen idanuwansa ya sake ɗorawa a saman kansu, yana ganin yadda suka ta ware idanuwansu a kansa na son fahimtar da mamakinsa na ko meye oho, ya ɗora da faɗin, "Auren ku na yi ne, ba zaman banza muke yi da ku ba. Ba sai na koya muku menene zaman aure ba, na ba ku damar ku koyi zama da ni ko yaya ne. Mu zauna mu fuskanci juna yadda ya dace." Ya shiga ɗan motsa kujerar da ɗan ɓacin ran da ke hawa kan fuskarsa ya ce, "Za mu zauna ne da irin halin da kuke zaɓar wa kanku. Idan kun gane kun sauko ku gyara baki ɗaya. Idan kun kasa ganewa kuna sama ku je a haka. Abin da na sani shine don samun ladan aure da rayuwar irin yadda na ga wasu na yi ina iya fitar da biyu na ɗauko huɗu." Da haka ya miƙe ya bar musu ɗakin ya tafiyarsa can baya ya bar su kowacce bakinta ya mutu kamar an datse mata ƙwai a leɓe ta kasa magana. Maganarsa ta zo wata iri ta girmi tunaninsu baki ɗayansu. Sannan a hankali ake tafiyar da koyarwarta. Kwanci tashi har an ɗauki sati 3 tana ɗaukar karatu na Arabi da boko, wanda ta matuƙar bayar da dukkan wata natsuwa, hankali, dukkan abin da take ta zubar ta ba da hankali a kai. Takan tashi da safe ta ji aikinta da ta ɗora wa kanta, ta gyara wajen ɗaukar karatunsu, ta zauna ta shigar bitar ABCD ɗin da ta gama shanyewa da dukkan abin da yake ta fara fahimta. Malamin kan zo su ɗauki awa 2 suna ɗaukar darasi. Da an gama ya tafi sai a je a karya da Murjanatu. Idan sun gama kuma su koma can bayan gida inda suke zaman hutunsu da karatu da hiran. Haka ya rage yawan haɗuwarsu da mai gidan gaba ɗaya. Domin wani lokacin har sai malaminsu na Islamiyya ya zo ya ba su nasa darasin ya tafi sannan suke komawa. Shi kuma mai gidan a yanzu ya zama wani irin hamshaƙin mara zama da yawa, domin damar da ya ce zai ba matansa ya ba su. Yana musu gashi ne ba da zagi duka ko hana abinci ba, yana musu gashi ne cikin ruwan sanyi Gashi dai babu abin da suka nema suka rasa, amma rashin samun saki irin na matuƙar damun su. Haka kuma abin da suke tunani ko dan shi zai zauna da su ya ɗauke ya wartsar tamkar ba shi ba. Wannan dalilin ne yasa suka addabi zaman lafiyarsu da tunanin shin Elizabeth ta dawo rayuwar mijinsu ne don ta raba su a wannan karon ne ko me? Ko kuma wata ya samu wacce ta dame Elizabeth ta shanye. Amma kuma idan haka ne da sun shiga uku, domin ko Elizabeth ɗin da wajewa suka yi da ita. Wannan ɗin wace ce kuwa? Yaya za su same ta su ɗora maganar yadda kowa ba zai cutu ba? Haka fita ta gagare su ƙiri-ƙiri daga ɓangaren Kangiwa ya saka dokar ba za su fito ko nan da zuwa ɓangaren su Hajiya ba. Idanuwansu har sun fara ɗaukar launin cika gida sak sai ka ce matan kulle. Wayar ce har ta ishe su gaba ɗaya. TV ce yanzu ba ta gabansu kwata-kwata. Abubuwa na neman damun su fiye da kima, shin yaya za su yi ne? Yau gaba ɗayansu da farin ciki mara misaltuwa suka tashi. Sun kuma ɗauki wanka daidai misali, kowacce ta saka abin da yake daidai da ita. Haƙoran Murjanatu sun ƙi rufewa, haka ma na Nuriya. Sun haɗe kayansu tsaf, sun ɗaure hannayensu kuwa na sauraron dukkan wani hayaniya na waje, suna jira su ji saukar jirgin da ya tashi da Kaka mai gadon ƙarfe. Nuriya da ta gama saka turaren wuta a ɗakin ta kalli Murjanatu tana murmushi ta ce, "Idan Hajiya ta sauka da Turanci zan gaishe ta yau, baby." Murjanatu ta shaƙe da dariya tana faɗin, "So kike yi ta mana galala tana hararar mu daga dawowarta ne?" Nuriya ta ce, "Kin san Allah, ji nake kamar mu je can mu ji jiran saukowarsu na ƙagu." Murjanatu ta ce, "Ni ma irin ƙaguwar da na yi ba za ki gane ba Nuriya. Kin san Allah yau sai na yi wa mamana kuka, ta wani je ta biye wa tsohuwar nan sati kusan 4 ta bar mu a nan ba uwa sai gararan ba muke a titi." Nuriya ta yi dariya tana cire hijab golden yellow da ta saka tana ajiyewa gefe. Ta janyo mai ruwan maroon za ta saka. Murjanatu ta ce, "Me yasa za ki canza shi?" Nuriya ta kalle shi ta kalli Murjanatu ta ce, "Ya yi min haske da yawa a jikina, ba na jin daɗinsa ne." Murjanatu ta yi murmushi tana kallon ta a lokacin da ta saka maroon ɗin, a ranta tana ayyana, "Da kin san wannan ɗin ya fi miki kyau shi ma da kin cire." A bayyane kuma sai ta kama akwatinta ta fara ja tana faɗin, "Kin ga, janyo akwatin ke ma mu kai ɗakinmu, idan ya so da sun dawo ba sai mun dawo nan ba mun kwashe kayanmu ko?" Murmushi ta ita ma tana janyowar suka fito gaba ɗayansu suna ‘yar hira suka rufo ƙofar suna janye da akwatunansu masu kalar ruwan ƙasa suka ƙaraso babban falon mai busa sanyayyar iskar AC da daddaɗan ƙamshi mai shiga zuciya. Turus suka yi gaba ɗayansu sanadiyyar mutanen da ke falon Larabawa ne su uku, maza biyu mace ɗaya, cikin shiga irin tasu ta Larabawa wacce kuma ka gani ka san ba ƙananun mutane ba ne. Macen na magana ne da yaren Larabci, ɗayan na fassarawa da Turanci, ɗayan kuma yana riƙe da wata kwamfuta. Gefe ɗaya kuma Kangiwa ne yana zaune cikin shiga ta ƙananun kaya, yau ma wando ne na jeans a jikinsa blue, sai baƙar riga da ta riƙe ƙirjinsa da ɗamammun hannuwansa. A yau haskawar da yake yi ta fi ta kullum, duk da fuskar ba dariya ya yi ba, amma kuma ba a ɗaure take ba, a ɗan sake take yana fuskantar mai masa bayani da Turancin. Hannunsa ɗaya a ajiye yake jikin hannun kujerar, ɗayan kuma yana riƙe da shi ne kusa da hancinsa yana ɗan yawo da yatsunsa manuniya a kusa da hancin nasa yana kuma kallon su ɗaya bayan ɗaya. A hankali ya ɗauko dubansa kamar yadda sauran suka yi suna kallon su Murjanatu. Ya sauke idanuwansa masu kaifi a saman fuskarta da ke zagaye da maroon ɗin hijab ɗin mai roba wajen wuya wanda ta ɗaure shi rau ta rufe gashin kanta sosai da shi. A hankali yake yawo da idanuwan nasa a saman fuskarta har zuwa daidai ɗan jan bakin da ta shafa marar yawa, amma ana gane ta shafa don ana ganinsa a fuskarta. Idanuwansa ya cire a kanta ya haɗa yatsar nasa wajen gashinsa ya shiga ɗan murzawa a hankali, lokaci ɗaya kuma kunnensa na jiyo masa haƙurin da Auta ke badawa da Turanci tana faɗin ba su san da mutane a falon ba. Da sauri kuma ta ja hannunta suka juya da niyyar ficewa a falon gaba ɗaya. A hankali yake sake sauke idanuwansa don A hankali ya sake ɗago idanuwansa don sauke akan mutanen falon, sai ya ga duk mazan biyun har macen nan Balarabiyar mai Larabci sak sun raka su da kallo. A hankali shi ma ya bi wajen da suke kallon, wanda shi a nan idanuwansa suka sauka. Idanuwansa ya rumtse da ƙarfi yana damtse leɓɓansa kafin a ɗan kausashe ya gyara zamansa ya ce. To masu sauraron mu, ina ga duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaban wannan labarin. Ni ya Hanifa nake cewa mu ni lafiya. Bismillah.